Fasali da yake rarrabe mana saki. Mun yi a sharaɗan saki, mun yi guda ɗaya. A sharaɗan saki guda huɗu mun yi guda ɗaya, yau kuma za mu shiga na biyu. Mala ya ce asani, asani na biyu, almahallu, shine bigire, wa huwa zaujatu, shine mata. Wanda zai yi saki sai ya zamana bai da macen, ana jina? To wa zai saka? An gane? Shi yasa mala ya ce azzaujatu shine mace. Lalle wanda zai yi saki ya zama akwai matar. Wa sharɗuhu, sharaɗinsa, milku zauji, shine mallakar miji. Shi miji ya zama ya mallaki matar da zai saka, ta zama mallakinsa ce, matarsa ce. An fahimta? Idan ya zama na mijin da zai yi saki ba mallakinsa ba ce, sai ce ya sake ta, ai ba maganar saki. An gane? Ismatal mar'ati qabla talaqi, ya zama ita matar tasa, ita matar ta zama igiyar aurenta tana hannunsa. Yanzu mutumin da ya riga ya saki mace, ai ta saku ko? Yanzu mallakinsa ce? Ba mallakinsa ba ce. Sai ya ƙara ce mata na sake ki. An ji? Ta saku? Ba ta saku ba. Me? Saboda sharaɗin babu. Me sharaɗin? Ya zama mallakinsa. To yanzu ba mallakinsa ba ce. An gane? Wannan shine sharaɗi na biyu. Lalle ya zama mutum yana akwai matar, sannan bayan matar, sannan ta zama mallakinsa. Athalisu, na uku, alqasdu, shine nufi. Mutum in zai sakin ya zama ya nufi sakin. Faman sabaqa lisanuhu ila talaq, wanda harshensa ya rigayi, wato faman sabaqa lisanuhu, wanda harshensa ya rigayi, ya rigaya ila talaqi, zuwa saki, ba bai niyya ba, ko kuma a'a akwai wani abu da yake so ya faɗa sai ya ce na sake ki. An ji? Lam yaqa alaihi talaqun, bata saku ba. An ji? Wala yaqau talaqul mukrahi, wanda aka yi wa tilasti wajen saki, to in yayi ma sakin bai ba. Wannan ya fi faruwa, babar mutum ta zo ta ce sai ka sake ta. An gane ko? In baka sake ta ba wallahi zan tsine ma. An gane ko? Sai ya saka, to ta saku? Ko kuma a'a wani ne yana son ta kamar da da ake yi, sai a kama ka a hanya, a tare, a danne, a ce sai ka rubuta mata saki. In ka gama rubuta sakin, hannunka ne, rubutunka ne, sai a sa yaro ya je ya kai mata, ya ce in ji wani. Ka tabbatar kuma ta riga ta san hannunka na rubutu, sannan a sake ka. An gane? To shi ma bata saku ba. Arrabi'u, ana kiyayewa ko? Tilasti, idan aka tilasta ma wajen sakin mace, to bata saku ba. An fahimta ko? Arrabi'u, na huɗu, al-lafzu, lafazi, aw ma yaqumu maqamahu min al-fi'li, ko kuma abin da zai tsaya a mazaunin wato aiki. Amma lafzu, amma lafazi, fa yanqasimu ila sarih wa kinaya. Ya kasu kaso biyu, akwai sarihi, akwai kinaya. Abinda ake cewa sarihi shine sakin da ana yi ba wanda yake neman wani abu, ya tabbatar wannan sakin ne.
Kinaya kuma zai iya zama jirwaye mai kamar wanka, zai iya ba da, zai iya ɗaukan saki, zai iya ɗaukan ko ba saki ba. An gane ko? Wa ma adahuma. Fasarihu, mala ya ce kaga sarihu ma fihi lafzu talaqi, wanda a cikinsa akwai lafazin saki. Ala ayyi wajhin kana, a bisa kowace fuska ya zamo. Mithlu, mala ya ce misalin an ya kula anti taliqun, ke sakakkiya ce. Mutum ya ce da matarsa, ke ai tuni sakakkiya ce ki, ta saku. Au anti mutallaqa, ke ko kuma ke aya ba saki ce. An gane ko? Fa yalzamu bi hadha talaqu, to ya lazamce mata da wannan saki. An gane ko? Wala yaftaqiru ila niyyatin, baya buƙatuwa zuwa ga niyya. Wa mutlaqaha wahida, ita aba sakin to ya zama saki ɗaya kenan. Illa an yanwiya akthara, sai inda ya niyyaci mayawaici. Alhamdulillah. An fahimci karatun nan? An fahimci karatun nan? Abin nufi shine a lafazi da mutum zai ce ya saki matarsa ya kasu kaso biyu. Akwai sakin da idan mutum ya ce ya sake ta, ita kanta ba ta nemi ƙarin bayani ba. Ke wance na sake ki, to wani ƙarin bayani ya ta nema? An gane ko? Wance tafi gidanku, to za ta nemi ƙarin bayani. Tafi gidan naku zai iya ɗaukan saki, zai kuma iya ɗaukan ba saki ba. Me kake nufi da in tafi gidanmu? Ki je zan zo. Shikenan ta tafi. Sai aka kira ka, an ce ka koro wance, eh, me ya faru? Dama na turo ta ne ba don wani abu a yi mata faɗa. An gane ko? A'a, na turo ta ne saboda kawai na gaji, na sake ta. An fahimta? Kaga zai bayu can, zai bayu nan, shine kinaya kenan. An fahimta ko? To sai mala ya ce misali mutum ya zo ya ce da matarsa, ke fa taliqun, ai ke sakakkiya ce. Shikenan ta saku. An fahimta ko? Kaga duk waɗannan lafza ne waɗanda suke nuna sakin. Ko ke wance na sauwaƙe miki, shikenan ta saku. An gane? An gane? To kaga waɗannan gaba ɗaya ba sa buƙatuwa zuwa ga niyya. Ai ba da niyya ne ba, ko da niyya ne, a'a, ba sa buƙatuwa ga haka. Allah ya sa mun gane. Alhamdulillah.